أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau Alhamis, rana ta biyu a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka mai suna A Ka'idu Sufiyati fi Daw'il Kitabi wa Sunna, wato littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a ma'aunin wato littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna 14 yau ga watan Rabi'ul Awwal, watan uku na watannin musulunci na wannan shekara ta 1443, wanda ta yi daidai da 21 ga watan 10 na shekarar miladiya 2021. Za mu maimaita wato darasi na farko, gaba ta farko wajen bayaninmu na cewa shin akwai wani mutum da yake ya isa ya yi tasarrufi ya ce wai in ka mai biyayya za ka azurta, za ka yi albarka a nan duniya, ka samu aljanna a gobe kiyama, ko in ka saba ma shehi baka masa biyayya ba za ka talauce, za ka lalace a nan duniya kuma ka yi asara gobe kiyama, ko kuma a ce in ba ka yi wa shehi biyayya ya sa maka baki ya yi fushi da kai, kai da talauci, a kai da arziki har abada, kai da yin albarka har abada. Akwai mutumin da yake da iko ya yi tasarrufi wajen talauta mutum ko kuma azurta mutum, wanda har mutum ya mutu a biyo shi kabari shehi a zo ana roƙon shi arziki, ana roƙon shi albarka, ana roƙon shi mulki, ko kuma a zo idan ya zo a zo a neme shi ya hana wani, ya yi dafa'i? Shin akwai wani makhaluki bayan Allah da yake da fawa, da yake da iko na yin tasarrufi a cikin haƙƙin da ba wanda yake da shi sai Allah? To shine za mu karanta na farko, khaza'inul ata'i. A musulunce dai taskokin arziki da na baiwa fi lillahi wahdahu, na Allah ne shi kadai, na Allah ne shi kadai. Tun lokacin da aka kammala halittar mutum a cikin mahaifiyarsa, ran da aka hura masa rai, Allah yake cewa mala'ika ya rubuta dukkan arzikin da za ka yi a wannan duniya, ya rubuta ajalin da zaka da zai abin da zai zamanto ajalinka, ya rubuta irin ayyukan da za ka yi a nan duniyan, sannan ya rubuta cewa kai ɗan aljanna ne ko ɗan wuta. Shin akwai wanda ya isa ya canja abin da Allah ya ƙaddara cewa naka ne? Kawai wai don baka masa biyayya da ɗa'a ba, kawai shikenan ka lalace, ba za ka samu ba? Ya muddu Allahu tabaraka wa ta'ala jami'a khalqihi at-ta'i wal 'asi. Shi Allah Maɗaukakin sarki yakan azurta dukkan bayinsa, mai biyayyan da mai saba masa, duka Allah yana azurta su in dai a nan duniyan ne. Allah ya azurta kafiri, ya wadata shi, ya masa arziki, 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 ba komai bane a wajen Allah. Mu duba su Bill Gates a wannan zamanin, mu duba su Ƙaruna a zamaninsu, mu duba mulkin da ya ba ma Fir'auna da dukiyan da ya tula masa. Ina fata an gane. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki yakan bawa mai masa ɗa'a da mai saɓa masa a nan duniya. Allah bai taɓa sauko da ruwan sama ba a ce kawai ya sauka a gonakin musulmai kawai, banda gonakin kafirai. Allah bai taɓa saukar da oxygen nashi da muke sheƙa ya ce kawai ya taƙaita akan mumini banda kafiri. Allah bai taɓa bawa gida mai kyau ga musulmi kawai a ce banda kafiri ko abin hawa.
Wata rana muminin da ya fi kowa tsoron Allah, Allah sai ya bar shi da Vespa. Kafirin da ya fi kowa jafa'i da makirce-makirce da zagon ƙasa ga addinin Musulunci, Allah ya ce a bashi abin da kowa yake mamakin shi na gidaje da dukiyoyi da jiragen sama. Wannan ba komai ba ne a wajen Allah Subhanahu Ta'ala. Fastoci nawa ne suke da jet? Reverend nawa ne suke da jet, jiragen tashi? To ita rahamar Allah a nan duniya dai bai taƙaita ta akan mai masa ɗa'a ya hana wanda yake saba masa. To min judihi wa fadlihi, Allah yana ba ma kowa daga arzikinsa da falalansa. Wa rizqihi qabla an yas'ala ahadun. Kai, wani arzikin da Allah yake ba ma wani ma ba shi ya roƙa ba, ba shi ya roƙa ba, haka kawai ya ga kawai Allah ya azurta shi. Haka kawai ya ga Allah ya azurta shi. Ɗan kasuwanci ya fara, kawai ya ga Allah ya buɗa masa fiye da kima. Amma wani in ka tambaye shi, akwai ran da ka zauna ka yi azumi a shekara ɗaya, azumin nafila don Allah ya azurta ka, ko ka yi salloli na nafila a tsakiyar dare na tsawon shekara don Allah ya azurta ka ko ya mai da kai inda kake? Yawanci mutum ya samu Allah ne ya bashi kawai. Kafin ka roƙa ma Allah ya baka. Dama a rubuce yake tun kana cikin mahaifiyarka, ka sauka ne. Gaya mun, jariri yana faɗuwa a duniya, ina yake nema? Za ka ga ɗan bakin shi haka ma malam, amma ya san inda zai directing nashi ya kama nono, nonon uwa. Jariri bai taɓa mistake ya sa nonon uwan shi a ta hanci ba, ya san ba ta nan ba ne ake shan nono. Baki kawai, baki kawai. Ina fata an gane ko? Saboda haka, aw ya tawassata indahu khalqun min khalqihi. Kuma wani babu wanda wai yayi tawassuli, yayi tawassuli ya sa mediator ko intermediary a tsakanin shi da Allah. Ya Allah, duk abin da zaka bani ya biyo ta hannun wannan shehin, ya biyo ta hannun malami kaza. Ba a taɓa haka ba Allah. Kaga kawai Allah ya baka ne. Lokacin da kake wahalanka na gudanar da business ɗinka, kana tafiye-tafiye su Port Harcourt, su Warri, su Lagos, su abin nan, ka sai da goro, ka je ka sari wannan, ka kama hanyar Kwatano, ka shigo da motoci. Akwai wani shehi a wajen? Eh? Akwai wani shehi a wajen? Kai ne kawai kai bugar da jikinka, Allah kuma ya buɗa maka. To don me yasa za a ce wai albarkan wani ne? Eh? Lokacin kafin a haifi wannan ɗin, mutanen da Allah ya azurta su, su ta ina suka samu? Ina fata an gane ko? Wanda bai yadda da shehin ba, ya aka shi yana da arzikin? Ya aka shi yana da arzikin? Shi ta ina ya samu? Akwai wanda ba musulmi ba ne ma gaba ɗaya ma, mai bauta wa gumaka ne, shi ya aka yi azurta ɗin? To, saboda haka mai azurtawa shine Allah kawai. Kuma arzikinka in ya tashi zuwanka ya fi ka sanin address ɗinka, adireshinka. Shi idan Allah ya tashi baka abu, wai arzikin in ya taso ba wai sai ya tambayi da Allah ina ne Kaduna, ina cigiya. Kaduna ma gidan Alhaji Ibrahim ina yake, nomba nawa ne, ya fi ka sani. Haka nan ma ajalinka ya fi ka sanin inda kake. Direct zai zo maka. Ko ba sai ya buɗe ƙofa ba, haka nan ma arzikinka ba sai an buɗe ƙofa ya yi sallama ya zo wajenka ba, kawai za ka ga Allah ya buɗa maka. Walau kana li ba'di khalqihi wasata baina yadai, faman alladhi dabbara al-amra qabla al-khalqi? Idan aka ce wai ba a bawa mutane abu sai ta hannun waɗansu wanda suke tsani, shehunai, to wane ne ya tabbatar da abun kafin a halicci 'yan adam ma? Da wa yake controlling ɗin duniya? Wa yake rarraba arzikin? Wa ya rubuta cewa ga arzikin da za ka yi tun mutum yana cikin mahaifiyarsa kafin ya dawo? Ko nan ma shehin ma yana nan lokacin da ake raba arzikin, ake cewa ga abin da za ka yi? Ko shi ma yana nan? Babu, babu.
Wa kaifa yasiru al-kaunu ba'da an-nafkhi fi suri?
Ya duniya za ta zamanto idan an yi ka yi hura a cikin ƙaho, ran da za a kiyama za ta tashi?
Wa yalhaqu al-fana'u bil khalqi ajma'in.
Lokacin da dukkan mutane za su ƙare, to a nan waye mai tafiyar da harkar duniya?
Idan aka ce shehunai suna da fawa wajen sarrafa duniya da tafiyar da ita da sarrafa ta, to kafin a halicci ɗan adam an san dai Allah ya halicci sammai da ƙasai. Kafin ya halicci ‘yan adam da shekara 50,000, dawa yake controlling ɗinsu kafin a yi ɗan adam ɗin. Sannan ranar da za a mutu gaba ɗaya a hura ƙaho, alkiyama ta tsaya, ko ina ya ragwargwaje, ko ina ya duwatsu su tafi, bishiyoyi su tashi, ko ina ya zamanto level. Sai an yi shekara 40 babu wani abu da yake motsi a doron ƙasa. Idan duk duniya suka mutu, wane ne zai control ɗin duniya a wannan lokacin, tunda kowa ya mutu? Shine Allah ya ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Allah ya ce ni kyautata da rahamata nakan ba wa ha'ula'i mumunai wa ha'ula'i da kafirai, kowa muna ba su daga arzikinmu, in ji Allah. Wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Allah ya ce ni arzikina da rahamata a nan duniya ba na haramta wa kowa ita. Kafiri ya je ya ce Isa ɗan Allah ne, ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa, ya yi ta faɗa, ya da ya samu an mai sakwara a gida da kayan ciki, ya ci abinci ya kwanta yana minshari, kuma Allah ne ya je ya faɗa. Kuma wannan kalman da ya ce Allah yana da ɗaɗin nan, takadu samawatu ya tafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirru jibalu haddan an da'aw lirrahmani waladan wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza min waladan. Allah ya ce lokacin da kafiri yake ce Allah yana da ɗa, Isa ɗan Allah ne, Allah ya ce sammai da ƙasai shaking suke yi kawai, kamar su haɗu gaba ɗaya duniyan a tashi a wannan lokacin. Ya ce duwatsu kamar su tumɓuke daga inda suke su hautsi ne, duniyan duk a hautsi ne kawai a tafi. Amma da yake Allah ya umurce su kada su yi wannan saboda suna tsananin kishin Allah. Amma wanda ya faɗa ɗin bai san girman abin da ya faɗa ba, har ya zo ya kwanta tsab ya yi baccin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wallahi da duniyan nan ta kai fika-fikin sauro a wajen Allah daraja, to da Allah ba zai ba wa kafiri kofin ruwa ya sha har ya ji daɗin shi ba, da Allah sai ya haramta mishi. Amma da yake duniyan ba ta da kima, ba ta da daraja, ba ta kai fika-fikin sauro ba daraja, shi yasa Allah yake ba ma kafiri ita kawai. Dama an ce duniya menene? Prison ɗin mumini ne ko? Aljannan kafiri ne. Ɗan prison yana da walwala ya ci abin da yake so? Don Allah, wanda yake prison yanzu haka in yayi sha'awan fura da nono kai sai ya yi aka masa? Ina? In yayi sha'awan zogale da rama da kuli-kuli kawai sai a kawo masa? In yayi kwaɗayin ɗan wake kawai sai a kawo masa? Ina yake da wannan? Saboda a menene? An sa shi yana prison, abin da aka gurza a nan shi za a bashi ya sha. Don Allah, ɗan prison zai iya hango wata shadda ta mai kyau ya ce bari ya ɗinka irin wannan? Akwai riga kawai da mai zane ɗin nan, ko da yake an canja wani mai blue da shi nike ganin su. Baka da right. Dan prison yana ce kai bari in dan zaga Murtala Muhammad Square haka, in dan bullo ta Ibrahim Taiwo haka, in gangaro ta Police College, mu dan zaga mu ga abin nan. Bangon da yake boundary din prison din iya kurewan shi kenan. Wannan bangon fence iya nisan shi kenan. To shi yasa musulmi shi ma Allah ya zagaye shi da boundaries. Kar ka wuce nan, iyaka ne na Allah. Kar ka wuce nan, iyaka ne na Allah. In ka tsallaka can haramun ne, an haramta maka. Dan prison in ya tsallaka katanga ya ce aka gan shi zai tsallaka, ba haramun ba ne a wajen a doka? Harbe shi ma za a yi. Ka gani, harbe shi ma za a yi. To saboda haka yanda aka yi restricting wa ɗan prison abin da zai ci, mu ma haka Allah ya yi wa ɗan musulmi restriction cewa banda kaza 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 a wajen abinci na hana. Ka bar shi kamar yawa yayi. Banda kaza da kaza da kaza a wajen sha na hana. Ka gani? To yanda baka da walwala a prison, haka ma musulmi bai da walwala a nan duniya. Idonka an hana ka kallon kaza, an sa masa boundary, banda kallon kaza da kaza. Kunnenka shi ma an sanya masa iyaka, banda jin kaza da kaza da kaza. Kafanka ita ma an sanya mata iyaka, banda zuwa wurare kaza da kaza da kaza da kaza.
Hannayenka su ma an sanya musu menene? Iyaka, banda taɓa kaza da kaza da kaza. Haka musulmi ke rayuwa. Shi kafir yana da wani haram a duniya? Bai da wani haram. Duk komai zai ci ne kawai. In kaga kafiri bai ci abu ba, to kawai zai halaka shi ne, zai halaka shi ne. Amma zai ci mushe, zai ci mage, zai ci kare, zai ci naman jaki, zai ci alade, zai ba abin da ba zai ci ba. Zai sha giya Guinness, zai sha Rock Lager, zai sha stout da malaya saura biyar ɗin nan ba san. To shikenan. Yawa, ga burkutu nan kala kala, na dawa da na masara da na gero. Shi bai da wani restrictions wai a hana shi, a'a. In ya tashi fa, duk inda ya kutsa kawai sai dai kawai ya je ya gaji ya dawo. Na'am, ba ruwan shi da kaza haram ne, kaza haram ne. Zai wuni kallon haram, zai wuni cikin matan banza, zai wuni a club, zai kwana a club, zai kwana a beer parlour. Duka shi bai da waɗansu wani kaza haram, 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 babu shi, babu shi. Iyayen shi ma alfahari suke ɗansu ya yi girlfriend, ya girma kenan, ya kai. Haka za ka tarar. Subhanallah.
Fal'ata'ul ilahiyyu laysa mahduran wa mahama tanawwa'at suwaruhu.
Shi kyauta na Allah bai takaituwa akan waɗansu mutane banda waɗansu. Allah ya ce duniya yakan ba da ita ga wanda yake so da wanda baya so, amma lahira baya ba da ita sai ga wanda yake so, shine musulmi da mumini. Duk nau'in kyauta in Allah ya tashi bayarwa, yakan ba ma kowa. In yayi makafiri wani kyauta, sai ka yi mamakin yawan abu. Haka in yayi wa musulmi, haka za ka tarar. Ina fata an gane ko? To,
Fahuwa min khaza'inil judi wal fadli.
Shi wa duk abin da Allah bayar daga taskokin shi ne na yawan kyauta, taskar mai yawan kyauta, mai yawan bayarwa.
Bi amril min al karimil wahhab, da umarnin Allah mai karamci mai baiwa. Wa huwa subhanahu mutanazzihun ani shirki wal waladi ani sharik.
Shi Allah ya tsarkaka ga barin aboki. Allah bai da partner, bai da aboki, bai da menene ɗa kuma, bai da ɗa. Ina fata an gane. Kai ne in kana da ɗa, in za ka yi kyauta kana ɗan taka tsantsan saboda za ka bar wa ‘ya'ya wani abu, ko ba haka ba? Wani dukkan wahalan da yake don ya bar ma ɗan shi wani abu ne, ko ‘ya'yan da ya haifa. To Allah bai da ‘ya'yan, bai da ‘ya'yan. Sannan bai da partner. A ce kamfani ne ko akwai partnership, ku uku ne, akwai na wane, akwai kason wane, akwai share ɗin wane, kun haɗu ne. Saboda haka shi Allah a dukiyan shi bai da partner da wai sai ya waiwaye shi in zai ba ma wani, sai ya waiwaye shi in zai ba ma wani. Ta ina shehi ya shigo da wai sai in za a baka wani abu sai ya biyo ta hannun shehi? Ta ina aka yi wannan da Allah? Ta ina aka yi wannan alkawarin? Iftira'i ne, ƙarya ne ake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Walam yattakhiz min khalqihi mushiran yastashiru.
Shi kuma Allah bai da wani mashawarci daga cikin halittunsa. Duk abin da zai sai ya nemi wani zai ba shi shawara. Ka ina son fa ummai da wani mai arziki, ya ce a'a, dai shawara zan baka ya Allah, barwa ne kawai. Allah bai da wannan. Ba wanda ya shawarta lokacin da za a haife ka. Kuma malamai da likitoci sun yi bayani, lokacin da ɗigon mani ya shiga mahaifan mace ɗin nan, halittun da suke cikin ɗigon mani ɗin nan mutane sun kai miliyan a cikin ɗigon mani nan. Akan narkar da saura a bar guda ɗaya. Duk wanda ya ga an haife shi, to ya san an narkar da miliyoyi ne a wannan cikin da ya shiga. Saboda haka Allah ya zaɓe ka cikin miliyoyi kenan, kai Allah yake nufi ka zo nan ƙasa. Kana nufi haka kawai Allah ya narkar da sauran kai ya barka ba manufa? Akwai manufa, akwai manufa. Na farko ka gode, ka gode. Ku tambayi likitoci wannan bayanin da na yi. Miliyoyi ne ake narkarwa a bar saura. Wani sa a samu biyu, wani sa a samu uku. To.
Kana ji kawai haka kawai a narkar da miliyoyin mutane su a hana su zuwa duniyan, kai Allah ya zaɓi kai ne mai zuwan duniyan, kuma ka ɗauka ka zo without any purpose, ba manufa, ka zo kawai ka zauna a duniyan, kawai ka zamanto wani kawai mai wofantar da kansa, babu mission, babu manufa wajen samar da kai. Akwai babban manufa, akwai babban manufa. Sai ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala wazira baina yadaihi, shi Allah bai da wani wato minista ko waziri da in kana so ne abu Allah sai ka tuntuɓi waziri. Wala hajiban, Allah bai da shamaki, shamakin da in ka zo wajen Allah kana da bukatu da ka ce Allahu Akbar, direct communication tsakaninka da Allah. Duk wanda yake so ya gana da Allah kai tsaye kawai ya je ya yi alwala, ya kyautata alwalan, ya yi tsarki, ya kyautata, ya zo ya tsaya, ya kabarta, ya kalli gabas da sunan sallah. Idan ya ce alhamdulillah, Allah ya ce bawana ya gode mun, ya yaba mun. Arrahmanu Rahim, bawana ya girmama ni, ya daraja ni. Maliki yaumiddin, iyaka na abudu wa iya, bawana ya kadaita ni a wajen bauta da wajen nema. Ihdina siratal mustaqim, bawana ya roƙe ni kuma na bashi abun da yake so. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Yace wannan tsakanina da bawana ne. Kana karatu Allah yana maida maka martani, kana karatu Allah yana maida maka martani. Direct communication shine a cikin sallah, babu wani wanda yake shiga ciki. Kuma ka yi sujada ka ce subhana rabbiyal a'la, ka roƙi Allah kana sujada ba mai ji, da tsegumi kake roƙon kuma Allah yana ji. Saboda ba inda aka ce ka ce subhana rabbiyal a'la da ƙarfi, duka asirce ake yi. Subhana rabbiyal azim ma a asirce ake yi, ba inda aka faɗa. Ka roƙi Allah sai ka zo kuma ka ce wai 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 ta hannun wani ke biyowa, ta hannun wani ke biyowa. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Duk mutumin bawana da yake son biyan buƙata ya kwankwasa ya kira ni, ina dab da shi, in ji Allah. Ba wai a zatin Allah ba ne ke jin shi da ganin shi da ga kai, yana dab da kai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kira ne kawai zai baka. Bai son intermediary, waye ka biyo ta wani. Allah yana so ya nuna ya bambanta da halittunsa. Halittunsa su ne in za ka ga wani sai ka ga PA, sai ka ga abin nan, shi ma sai ya ga dama. Ya ga dama ya ce yana bacci, ko kuma ya ce yau ba zai ga kowa ba. Ya ga dama sai ka bashi wani abu. In ya ga dama ka ce ya rubuto abun da ka rubuto abun da kake so a bashi, kana juya ya yaga sa a kwandon shara. To Allah bai son bayinsa su ɗauka haka yake, cewa akwai wani shamaki, akwai wani tsani da sai ka biyo. Allah bai son wannan, ya ce ka cire waɗannan, ka cire waɗannan. In kana son ka san Allah yana dab da kai, yana dab da bawa, ka zalunci wani ya ce maka Allah ya isa, Allah ka saka mun, wallahi sai ka ga bala'i. Mutane sun fi so a ce musu Allah ya isa in sun yi zalunci a maimako a kai su kotu na Daura Road. Sun gwammace a ce Allah ya isa. To wallahi ba hikima ba ce, wallahi ba hikima ba ce. Allah rufa mana asiri. Aw hajizan bainahu wa baina khalqihi, Allah bai da wata bariya, bai da wani shamaki, bai da wata katanga tsakanin shi da bayinsa. Kana roƙon shi, kana kiran shi, yana ji, saboda shi sami'un ne kuma basirun ne, yana ganinka. A duk lokacin da ka motsa ka kira Allah yana jinka, domin la ta'khudhuhu sinatun, gyangyaɗi bai ɗaukan Allah, wala naumun, bacci bai ɗaukan shi. Sannan shi Allah ganiyun ne, mawadaci ne ga barin komai. Ba za a ce Allah ya shagaltu saboda ya shagaltu ba bai ma saurare ka ba. Allah ba haka yake ba. Ina fata an gane ko? Wannan shine. Wa bittali huwa al-ghaniyyu anil malak wal jin wal ins. Allah ya wadata daga barin neman buƙata zuwa ga mala'ika ko neman buƙata zuwa wajen aljani
Ko neman buƙata zuwa ga wani mutum. Wa man fil kauni jami'an, da duk wata halitta da take duniyan nan, Allah bai bukatan komai daga gare ta. Wa qad tanazzaha subhanahu anin nisyani wal ghaflati, kuma Allah ya tsarkake kansa, ya wanke kansa daga mantuwa da kuma menene? Gafala. Ya zamanto ya sha'afa, ashe kana nan ka roƙe shi ya ma sha'afa ashe. Sam Allah ya wuce nan. Wa min thamma la yahtaju liman yazkuruhu wala takhtalitu inda al-asma. Shi Allah maɗaukakin sarki, duk ambaton shi da kake yi, da askar da kake, da sallah, da karatun Qur'ani, wannan bai ƙara wa Allah buƙata cewa ne saboda tsaban ibada da ake da da'a da biyayya Allah ya ƙaru da wani abu. In kai ibadar amfanin kanka ne, in ka ƙima kanka, shi Allah ba abin da ke ƙaran shi. Ina fata an gane ko? Sannan wala takhtalitu indahu asma. Sannan da duk duniyan nan za su haɗu a sekon ɗaya, kowa yana kiran Allah, yana faɗa wa Allah bukatunsa. Wato muryan wannan da yake kira da Fullanci, wannan da Yarbanci, wannan da Ibo, wannan da Kanuri, wannan da yarurruka daban-daban daban, ba sa taɓa cakuɗuwa su zamanto wai Allah bai ji ka ba. Da duk za a haɗu a lokaci ɗaya, kowa yana kiran Allah, yana neman bukatunsa. Shi yasa za ka gani in nan kuna ƙarfe 10, wata ƙasan ana 11, wata ƙasan a lokacin da kuke ƙarfe 10 suna 12, wata a lokacin da kuke 10 suna ƙarfe nawa? Ƙarfe 1, watan suna 2, watan suna 3, 4, 5, 6, 7, 8. Za ka samu a lokacin da kuke shiga dare yanzu za ku yi bacci, to yanzu waɗansu suka farka. Karka ce wai in an yi baccin ai an huta, an daina damun Allah. A'a, yanzu ma waɗansu garin su ke wayewa, yanzu waɗansu ma suke ƙarfe 10. Saboda haka za ka samu a kowace daƙiƙa ana magana da Allah kawai, ana kai koke-koke wajen Allah a kowace daƙiƙa. To da yana bacci ko kuma yana gajiya ko kuma baya ji ko kuma sautuka da muryoyin mutane suna rikitar da shi, da ba zai je kowa ba. To amma a lokacin da dukkan wata halitta ta ɗan adam da bambancin murya da ƙabila da yare suka dukufa suna roƙon Allah, haka halittun da suke ƙarƙashin ruwa, haka halittu dabbobin da suke daji, haka ƙwari, haka duk wata halittar da ba mu san da ita ba. Shine ake ce Allahu Samad. Allah shine wanda kowa ke nufinsa da bukatunsa, kowa ke nufin shi da bukatunsa. Mu yanzu a wannan masallacin, bari a cika ka gani, kowa in yayi sujada akwai abun da yake roƙon Allah. To amma za ka samu Allah yana jin na kowa at the same time. Waɗansu ma duka sun yi sujada, akwai aljanu, akwai mala'iku, kowa yana faɗan bukatunsa, kuma Allah yana jin na kowa direct. Cewa yawan wannan yana magana, wannan yana magana, bai rikita Allah ko kuma ya cakuɗa Allah ya sa Allah bai ji na wancan, bai ji na wannan, bai ji na wancan ba. Mu ne yanzu in ana surutu wani zai tambaya, sai mun ce da Allah ku yi shiru mu saurara. Kaga gajiyayye kenan, gajiyayye kenan. Ina fata an gane ko? To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Fayahtaju liman yukhattit aw yunazzimu bayna yadayhi wa yunassiqu indahu al-ashya, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabiran. Allah baya bukatan wanda yake ambatonsa, a yawan muryoyin mutane bai rikita Allah, ba sa cakuɗe masa ya ce a lokacin ban ji ka ba, ana yawan surutu. A'a, fayahtaju liman yukhattit, Allah baya buƙata ga wanda zai zo ya tsara masa. Kaga duk girman wani shugaba ko mai mulki, sai ka yi booking ɗin ganin shi, sai an zo an rubuta menene iya adadin waɗanda za su ga menene shugaba ko gwamna, sai an rubuta su a me? A takarda. Tukuna su riƙa shiga baya ɗaya. Da mutum 100 za su shiga a gaban shugaba, kowa ya je yana magana da bukatunsa, ba zai maji ba. Dole sai an sa ku menene? Layi layi, kowa da lokacin da aka bashi, aka mai booking, ya je ya ga shugaba. To kaga gajiyayye kenan.
Waɗansu a ce a'a, iya adadin masu ganin shugaba yau sun cika a list, ku ku zo sai gobe, ku ku zo sai gobe. Yawa can kai ran da kai booking a ce ka yi haƙuri, shugaba zai yi tafiya, zai yi tafiya, baya nan a wannan lokacin. Ka yi haƙuri, shugaba yana asibiti kawai. Ka yi haƙuri, yana bacci. Ka gani? To haka za ka samu ɗan adam ajizi kenan. Yana bacci kan ai an yi abun da za a yi ma an gama, tunda wani bayani ne na tsaro na menene an ce yana bacci. To kaga sai haƙuri kenan. Ina fata an gane. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wa yu'limuna, Allah ya tsarkaka da duk waɗannan abubuwan. Shi wai sai an yi tsari kamar yadda protocol yake tsari a gidan gwamnati. In za ka ga shugaba sai an tsara, an ɗauki suna, an yi list, an baka number, an sanar a gate su wane suna zuwa. Wanda ya zo duk bukatan shi, in dai list ɗin shi sunan shi baya list kuma ba a miƙa sunan shi a gate ba, duk bukatan shi maybe ya fi ma wanda sunan shi ke list ɗin ma, ba za a buɗe mai gate ba, a ce ya tafi ba sunan shi. Banda Allah subhanahu wata'ala, banda Allah. Allah ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu. Babu wani abin da kuka sani, in ji Allah, a duniyan nan face muna da taskokinsa a ajiye. Wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Duk wani abin da kuka ga muke da shi, in ji Allah, ruwan sama tana da taskokinta inda Allah ya taskance ruwan sama. Bai saukar da ruwan sama sai gwargwadon yadda zai amfani mutane, gwargwadon yadda zai amfani mutane. A sake ruwan yanzu ya kai har Disamba ka gani in mutane ba su yi kuka da ruwan ba. Sai an yi kuka da ruwan. Ina fata an gane. Na to sai an yi kuka, amfanin gona ya lalace, kaza ya lalace, kaza ya lalace. A sake ruwan kawai babu iyaka ka gani in ba a samu flood ba, duk duniya sai ta lume a ruwa. Shi yasa lokacin da Allah ya zo halakar da mutanen Annabi Nuhu lokacin tufan, ya ce sama ta sako dukkan ruwanta, ƙasa ma ya feso dukkan ruwansa. Faltaqal ma'us, ruwan sama da na ƙasa he suka haɗu kawai, aka gama da duniyan nan. To Allah ce duk abin da kaga mun saukar da shi, sai da muka san quantity, iya quantity da zai amfani al'umma muke saukarwa. Ina fata an gane ko? Haka ruwan saman nan, sai kaga an saukar da ruwa a wani gari ya fi wani gari saboda bambancin ƙasa da necin ƙasan wajen. In irin ruwan da ake saukarwa a Plateau ko Kano aka saukar da shi a wani ko Kano su menene, to shi ko ba zai yi ba, saboda can ƙasa ce dai abun wani irin ƙasa, can kuma wani irin ƙasa ce mai tauri haka. To haka nan ma iskan da ake sheƙa, oxygen ɗin nan, Allah ya ce muna saukar da quantity da zai dace da wanda ɗan adam zai sheƙa kuma ya rayu da shi. In arzikin ma da kuke gani, Allah ya ce muna saukar da daidai. Duk abin da kaga mun ba wa mutum, in ji Allah, muka sa a hannun shi na arziki, to sai da muka auna shi ya fi masa alheri, shi ya fi dacewa da shi, shi ya fi masa alheri, shi ya fi dacewa da shi. Ina fata an gane ko? Shi yasa Allah ya ce kada ka yi burin ka samu na wani da na bawa sama da kai, kada ka yi burin haka ɗin. Wani da aka bashi ya daina zuwa masallaci ma, ya ma daina ibadar, an can an shagaltu kawai. Ina fata an gane. Kai da aka ba kaɗan kaɗan ɗin, in kaga zai ƙare, ai kana garzayo masallaci ai. Eh, Allah ya Rahmanu ya Azizu ya Jabbaru, saboda an san sto sauran rabin buhu, sauran rabin buhu. Ina fata an gane. Ko a lafiyan nan da Allah yake bamu, ka riƙa lura, in Allah ya bama wani lafiyan, da ƙyar za ka ji yana wayyo Allah ko yana Allah Allah. Amma da ciwon kai ya zo, sai ka ji wayyo Allah na, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah na, Allah kawai, Allah kawai. Amma da ake da lafiyan da tsalle-tsalle, wani lafiyan shi ta long jump ne ai kawai.
Wani lafiyan shi ta hockey ne, wani lafiyan shi ta ball ne. Jiddun wa abadun anan ake. Ina fata an gane. To hatta lafiyan nan da muke gani, Allah ce muna ba ma kowa daidai wanda ya zamanto da shi. Wani har yayi shekara ko mura baya yi. Kai kuma da kayi test a ce malaria, typhoid, ka sha magani, ka sha magani, bayan sati 3 ka ji wani zazzaɓin ya bullo ka rasa. Na yi treating ɗin typhoid, na yi treating ɗin malaria, a ce ka je dai. Wani kullum kawai a shan magani yake, haka Allah ya jarrabe shi. Allah ce duk wani abin da ka sani a duniyan nan, Allah ya ce muna da taskokinsu, kuma duk abin da ka ga mun saukar wa mutane, mun saukar da shi ne bayan mun auna shi, in ji Allah, mun yi quantifying ɗin shi ake saukarwa. Yana gazawa matsala ne, yana wucewa matsala ne. To shi yasa Allah ya ce daidai abin da zai zama to maslaha muke bayarwa. Fal khaza'inu indahu subhana. Kaga ayan ta nuna taskokin arziki da na komai yanzu a hannun wa suke? To kar wani ya kuskure ya ce mana suna hannun wani mutum abun halitta, ko suna hannun wani shehi. Yawwa, suna hannun shi, kuma zai tsine ma, kuma zai haramta maka. Ina fata an gane ko? To yanzu ayan nan ta nuna mana komai yana hannun Allah. Da Allah baka ji ma kafi natsuwa ba? Eh, kafi natsuwa, kafi natsuwa. Yanzu ka duba abubuwan da aka ɗan damka a hannun gwamnati ko a hannun mutane kawai, ɗan abun da aka damka a hannunsu kai su rarraba, yana isa? Baya isa hannun baya isa wajen mutane, bai isa, saboda ɗan adam aka mannawa. Kuma Allah da hikimansa da rahamansa sai ya ɗauki major abubuwa, manya-manyan abubuwan da rayuwa ta ta'allaka da su, in babu su ba rayuwa, sai Allah ya riƙe su, shi bai ba wa ɗan adam ba. Kamar ruwan sama, oxygen da muke sheƙa, wayyo Allah, da a ce oxygen, iskan nan da muke sheƙa mu rayuwa, a hannun ɗan adam suke, to wani ‘yan fatinsa zai bawa, ‘yan fatin shi kawai, billahi lazi. Waɗansu kuma za su ce banda ‘yan arewa, ‘yan arewa su ce kar mu tura wannan a ‘yan kudu, yawwa, kar mu tura, su ce banda mutane kaza, su kar a basu. To haka za ka tar. Kuma in ka lura, abun mamaki, ko mutum yana gwamnati aka bashi abu ya raba wa 'yan ƙasa, sai ya fi rinjayar da shi ga mutanensa. Mu ba ma mutanen ma ba, mu in mu ne mutanen ma ba za su ma samu ba. Sai ya fi rinjayar da shi ga wasu da yake so. Amma manya-manyan abubuwan da ɗan adam baya rayuwa sai da su, Allah bai sanya su a hannun 'yan adam ba, bai sanya su a hannun 'yan adam ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Na'am. Allah ya ce wa ata'uhu bi qadrin wa laysa li ahadin an yakuna wasitan fi hadha al-amri. Allah mala ya ce babu wanda ya isa ya zamanto wai duk bai wanda Allah zai wa bayinsa wai sai ya biyo ta hannun wani, babu wannan mutum. Fal mala'ikatu la tamliku shay'an, mala'iku ba su isa su mallaka maka wani abin da Allah bai baka ba. Haka nan mala'iku ba su isa su hana ka wani abin da Allah ya baka ba, hatta mala'ikun Allah. Wala yanbaghi laha, kai ba zai ma yiwu gare su ba su yi wannan shishigin. Wa dawruha alladhi qaddarahu Allah ta'ala la huwa tanfizu. Kawai mala'iku abinda Allah ya ba su aikin su, su riƙa zartar da abinda Allah ya ce su zartar. Ku ba ma wane, sami ina wa adana, ba su taɓa saba umarnin Allah ba. Ku damƙe na wane, sami ina wa adana, ba ruwansu ɗan waye ne ko aina yake. Umarnin kawai, umarnin Allah kawai suke jira. Ku yi ko kada ku yi, kawai shi suke jira. Ina fata an gane ko? Wannan shine wa tahqiqu muradihi, da tabbatar da manufofin Allah. Qala Allah ta'ala am indahum khaza'inu rabbika. Ko akwai wanda ya isa, in ji Allah, da zai ce a hannun mutane taskokin Allah suke, ko taskokin Allah na arziki a hannun mutane suke? Am humul musaitirun, ko kuma su ne suke da menene, suke da power akan arzikin Allah? Akwai wani wanda yake da power a arzikin Allah?
Da ka gani, shi yasa kake mutum yake mutuwa ya lalace idan kana baƙin ciki saboda an ba ma wani. Saboda Allah ne ya rabon ya ba ma wani, kai sai dai a barka da rashin bacci da jujjuya a jikin gado, duk baka isa ka ƙwace ba, Allah ne ya yi rabon. Duk da cewa kai a ganinka da bai dace ya zo hannun wane ba, bai dace ya zo hannu. Yawancin kafirai abin da ya hana su musulunci kenan. Suna ce ya za a ya ɗauko maraya, Annabi Muhammadu maraya, talaka, bai da komai, a bashi annabci, a bar manya-manya masu arziki. Mu duba hatta Taluta ai, anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mal. Ta ya za a ɗauko Ɗaluta a bashi mulki a tsakaninmu, alhalin mu muka cancanta a bamu mulkin nan, shi bai da ko kwandala na kwabo? Ta ya za a ɗauko shi a zaɓe shi ya zamanto sama da mu? Kala inna Allah astafahu alaikum da oho dai mai saƙo ya ce Allah dai ya zaɓe shi sama da ku. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Allah in bai bashi dukiya ba, ya bashi ilimi sama da naku, sama da ku, kuma ya bashi ƙarfi na yaƙi, jarumi ne Taluta. Ka gani? To, kullum aunawan mutane, wanda aka bashi kuɗi shi ya fi dacewa kawai ya zama to komai komai ga mutane, ya fi cancanta a bashi mulki. Da haka samu annabi sai masu kuɗi ne cikin annaba suke fitowa, manzanni sai cikin masu kuɗi, waliyai sai cikin masu kuɗi, komai sai masu shi. To al'amarin Allah ba haka ba ne, al'amarin Allah ba haka ba ne. Sai Allah ya azurta wani can a daji, can a daji, yana fama da rake, na fama da gonar rogo. Allah ya buɗa mai, ya faɗaɗa mai, ya zo cikin nan garin ya mallaki Kaduna gaba ɗaya, zamanto shine gwamna, kuma a zo ana rintsina masa yawa, ya sayi anguwanku gaba ɗaya, duk GRA kaga estate estate nashi ne. Shikenan. Shi Allah ba a dictating masa ga wanda ya dace a bawa, waɗannan su ne fa 'yan Kaduna, asalin 'yan birni, su ya dace a ba. A'a, sai ya tada na ƙauye, 'yan birnin su zamanto 'yan ƙodigo kawai. Haka yake al'amuransa, haka yake al'amuransa wallahi. Ina fata an gane ko? Haka za ka tara. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Shi ka ba ruwan shi in ka zamanto mai kuɗi, ɗanka ma dole kawai ya zamanto mai kuɗi, ‘ya'yanka duka dole su zamanto mai kuɗi, jikokinka ma dole su zamanto masu kuɗi. Ba irin sarautan gargajiya ba ne, kana mutuwa ɗan fari ya zamanto shi ne kawai mai mulka, sai sarauta ta koma ma wancan, sarauta ta koma ma wancan. Shi al'amarin Allah ba irin wannan ba ne, irin wannan ba. Shi yasa za ka ga wanda bai dace ba, wanda is not competent, sai a ce ai jinin sarauta ne, jini ne, ko alifun ba'un bai iya karanta, a ce ai jinin sarauta ne. Shine lokacin da Shehu Usman bin Fodiyo ya ba da sarautan, ai malamai ya bawa saboda masu jihadi. Da sarkin shine limamin Juma'a, shine alkali. Shi yasa kusa da gidan sarakuna duk za ku samu mai masallacin Juma'a, shine mai huɗuba ai, shine mai huɗuba, shine mai wa'azi, shine alkali, sannan shine sarki, shine kaza, shine kaza. To yanzu abun sai ya zamanto kawai kana soja ma sai a ciro ka, a ce ka zo tunda akwai jinin abun nan, akwai jini, sai a baka kawai. Kana wani can ganduroba wanda ya gama aikin ganduroba, ya gama controller na prison, sai a ciro ka a ce jinin sarauta ne kawai, zo ka hau kawai. Addu'a sai ya nemo mai yin a fada addu'a, rabbana atina fid duniya, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Wallahi sai an nemo mai yi da nashi kawai abun nan. Haka al'amarin ya dawo. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To shi na Allah ba haka ba ne. In ka ga Allah ya ba wa annabci, ya ba competent, idan ka duba za ka samu eh, ya cancanta. Shine wani malami ana kiran shi Ibn Khaldun ya wallafa littafi, ya ce jama'a sun cutu da yawa saboda menene? Dangantakan wani da wani. Idan da wani mutumin kirki ne, an san da shi, To ran da baya nan, da an ji ɗan shi ya fito ko an ci jikan wani jikan, ka ji an ruɗu, sai a riƙa ganin jikan ma shi ma irin wancan ne. Sai ka ga an ruɗu kawai, sai ka ga an ruɗu. Shi wancan daban, jikan daban, shi daban yake, jikan daban yake. Ina fata an gane ko? Bayan da za a yi wai don mutum professor ne, don ya rasu kawai a ce a zo ɗansa kawai ya zo ya zamanto professor kawai, gashi nan ya je ya ɗara kujeransa. Ko kuma kai medical doctor ne, ƙwararre specialist, kawai don ka rasu aka ce ga ɗan doctor nan kawai, ga ɗan doctor, Allahu Akbar, shi zai ma tiyata. Ɗan doctor nan ne, consultant ƙwararre a ciwon zuciya, kawai don ya rasu kawai ya ce ga jikan shi, ga jikan shi, hau kawai, hau gado kawai, hau gado kawai. Ya ce a kawo wuƙaƙe, ina sai ina, ba zai yiwu ba. Ina fata an gane ko? Injiniya mai gini kaza kaza, ƙwararre a wajen ginin nan, shi ya gidaje kaza kaza, Allah ya mai rasuwa, ga ɗan shi, zo kawai ka bashi ya ma gini. Ina malam. To komai Allah in ya tashi bawa annabci, yakan ba zaɓaɓɓen mutumin da duk inda ka bi tarihin shi na kirki ne. Duk inda ka bi tarihin annabin da Allah ya ɗauko a yarantakan shi, ba a san shi da alfasha ba, ba a san shi da almundahana da cutan al'umma ba. Kowanne ka bincika za ka ga lallai ɗan dangi ne ko mai kyakkyawan ɗabi'u da halaye. Haka za ka tarar. To Allah Ubangiji mana muwafaka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, am indahum khaza'inu rahmati rabbika, shin taskokin rahaman Ubangijinka yana hannun wani ne? Al'azizi, mabuwayi, alwahab. Wa yu'akkidu al-haqqu tabaraka wa ta'ala hadhihi al-mafahim. Allah ya ƙara tabbatar da wannan fahimtan inda ce, qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, ka gaya wa mutanenka ya Muhammad, da a ce arzikin Allah da taskokin rahamar Allah da taskokin arzikin Allah da suna hannun mutum, da ɗan adam ne aka mallaka wa ya riƙe ya riƙa ba wa mutane, idan la'amsaktum, da wani in ya damƙe shi kenan ya damƙe. La'amsaktum khashyatal infaq, da wani ya damƙe tsoron kar ya ba ma wasu, da wasu ba za su samu ba. Lahi da wasu ba za su samu ba. Ina fata an gane ko? Akwai wanda da a hannun Bahaushe aka damƙa, to da akwai waɗanda ba za su samu ba. Da abokan gabansa duk ba za su samu ba, maƙiyansa duk ba za su samu ba. Haka nan da a hannun Ibo aka damƙa, to ina jin duk wanda yake Bahaushe ne ko Bafulatani da ƙyar ya samu kobo. Ga ɗan bututun da yake kawo mai ma ana datse shi, sau nawa ana datse shi? Wai yana kawo mai ta nan, sau nawa ake datse shi? Eh? Haka za ka tarar. Mu ma he mu rama a ce timatir da alayyaho da attarugu da shanu mu ma an datse. To da ɗan adam shi Allah ya damƙa ma waɗannan abubuwan, wallahi wallahi waɗansu ba za su kai sati ɗaya a duniya ba, da sun tafi kenan. Amma Allah ya ce a hannuna suke, da kafirin da musulmin ma nawa ne, ne na halicce su, shi yasa nake ba ma kowa, in ji Allah. Ba komai ba ne a wajena. Kafiri sai ya yi shekara 70 yana saba Allah, yana zagin Allah, yana makirci, yana makirci. Ran da ya shiga na 71 sai Allah ya shirye shi zuwa ga musulunci, sai ya mutu yana 73. Kaga aljanna ya same ta duka a shekara nawa? A shekara 3 kawai Allah ya bashi ita. 70 ɗin nan duka ta'asa yake yi, ɓarna yake yi. Haka za ka tarar. Waɗansu idan ka duba waɗanda cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ‘yan aljannan nan, waɗansu sai da suka kashe musulmi a filin daga, suka zubar da jininsu, sannan daga ƙarshe kuma Allah ya shirye su, suka karɓi musuluncin. Shi yasa manzon Allah ya ce Allah yana dariyan mutum biyu a aljanna. Waɗanne ne ya Rasulallah? Annabi ce musulmi ne ya je jihadi da kafirai, aka fafata, kafiri ya kashe shi. Musulmi ne ya yi mutuwan me? Shahada. Ya kashe wannan, ya kashe wannan, ka samu kafirai ya kashe musulmai biyar. Sai shi ma a daɗe a daɗe sai Allah ya shirye shi ga musuluncin. Shi ma a je jihadi wani kafirin ya kashe shi. To sai an zo shiga aljanna. Ha, Sai musulmin nan da kafirin na lokacin da wance ya kashe sai ya gan shi aljanna, ce a'a, shi bai san wannan din shi ma har ya musulunta, shi ma ya yi mutuwar shahadan. Ha, sai ya gan shi, ya na ganka ana ce kai ma ya na ganka. Eh, kana nufin aljannan ta haka ce kai kaɗai? To ya ce manzo Allah ce Allah yana dariyansu a lokacin. Shi kawai ya je da full confidence shi dan aljanna ne, ya yi shahada ko ya kamata wanda ya kashe shi yana janna, sai ya gan shi shi ma a aljanna. A'a, yaya? Ya ce kai ma yaya, mu shiga kawai, ba tashi hankali aljanna, je can za mu yi hira. Ina don wa naza'ana ma fi qulubihim min ghil. Allah ce ba a shiga aljanna sai Allah ya cire dukkan hasada da kiyayya a zukata. Yan aljanna suna shiga a zuciyar mutum ɗaya, tamkar zuciyar mutum ɗaya. To Allah ubangi ya mana muwafaka. To bari mu dakata a nan ko, tunda yau an ko a kai can saniyan. Na'am, na an yi azumi? Eh, shi na ce a tsaya ba, insha Allah za mu dakata a nan. Eh, za mu mun tsaya a mun tsaya ayan nan ta suratul Isra'i ko, ga tafsirinta. Wa dhalika anna al-khalqa futiru ala hubbi tamalluk. Yan adam Allah Ubangiji ya sanya musu son mallakan abu, son mallakan abu da damƙe abu da mallakan shi. Shi yasa Allah ya ƙi bar arzikin a hannunsu. Walau kana li ahadin min al-khalqi nasiban fi mulkillah, da a ce wani yana da say a mulkin Allah, wa khaza'inu ata'ihi, da yana da fawa wajen taskokin arzikin Allah, wa rahmatihi, da rahamarsa, rahamar Allah da ma yake wa mutane, da a ce ita kanta rahamar a hannun ɗan adam Allah ya sata, da wani ba zai ga rahama ba, sam ba a tausaya masa. La amsaka khashyatal infaq, da ya damƙe su, bai son ya bama wasu. Faman yunfiqu yakhsha naqsan ni'imati. Na'am, yanzu aka ga mutum ya kwanto ya samu miliyan 100, da ya ji wani gun ya tashi kuma za ka ga ya gudu ya toshe, shi ma yana so ya biyo ta hannun shi. Ya san wani bai taɓa samu ko sisi gashi can, amma bai ki yana samun wannan mai zuwa ma ya je ya shi ma ya sa abin nan haka ya tare ya biyo ta hannun shi. Haka za ka tara. Ko bayan gashi ya tara, baki duk abin da ya taso kuma a bashi wani percentage kafin ya bayar ba. To faman yunfiqu yakhsha naqsan ni'ima, duk mai ciyarwa dama yana tsoron tawayar ni'imarsa. Amma man aujada ni'ami famin al'adami fala tanfa khaza'inu. Wanda ya samar da ni'imomin, misali wanda kuɗi suka shiga hannun shi, yana tsoron yawan ba da su don kasu menene, kasu ƙare. To ina ga mai shi buga kuɗin, ya san in sun ƙare zai buga, ba za su ƙare ba tunda yana da injin ɗin buga, shi ba zai ji tsoro ba. To za ka ga wanda Allah ya ma ni'ima wani sa'i yana tsoron idan yana yawan bayarwa ni'imar za ta ƙare. To ina ga wanda ya samar da shi ni'imar da babu ita ya samar da ita, shine wa? Me zai ji tsoron bayarwa? Shine wanda ya samar da ita. Ina fata an gane, ba zai ji tsoron komai ba. Falatan fa khaza'inuhu, taskokin shi ba sa karewa. Wala yaqillu mulkuhu, mulkinsa baya raguwa. Fallahu jalla jalaluhu huwal khaliq, Allah shine mahaliccin komai. Wa huwa razzaqu, shine mai azurtawa. Zul quwwatil matin, ma'abocin ƙarfi sosai. Wa man itaqada anna lahu yadan fil infaqi, duk wani wanda yake da aƙidar ce akwai wani makhaluki ko ɗan adam ko wani shehi wanda shi ma yana da hannu wajen azurta mutane ko talauta su ko ba da arziki, wanda duk ya kasance yana da wannan, fa huwa minal munafiqina, yana cikin munafukai. Arziki da taskokin arziki komai yana hannun Allah. Duk abin da kaga ya shigo hannunka daga Allah ne, abin da bai shigo ba daga Allah ne kawai. Kar ka zargi kowa, sai ka fi ma bacci ka huta wallahi. Ka daina gaba da mutane, ka daina gaba da mutane. Wani malami ya ce tun da na karanta ayan nan da Allah yake cewa wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun, arzikinku daga sama yake zuwa da dukkan abin da Allah yake alkawaranta muku, ya ce shi daga ranar ya fara ya daina gaba da mutane ma. Yawa da sai ya yi gaba da wani, Wane ya mun baƙin ciki, zan samu kenan, sai ya zo ya tare, ya karkatar da shi. Ya ce tun ranar na daina gaba da mutane, na san daga Allah yake zuwa, in bai zo ba kawai na san bai zo daga Allah ba. Amma ba wanda ya isa wai shi ya tare, shi ne dalili, shi ne da ban samu ba, da zan samu da yanzu ina gida, wane bai, wane ya tare ya mun baƙin ciki kaza. Sam baka da wani problem in kai da komai naka direct daga Allah yake zuwa, baka da matsala da mutane. In bai zo ba ka san daga Allah ne, kuma Allah baya taɓa yin abu ba tare da maslaha ba. In kaga ya baka don maslaha ne, in kaga bai baka ba, hakan shi ya fi maka maslaha a lokacin. Ina fata an gane ko? Allah yanzu kana iya bin wata contract, sai ka ga wane ya samu, ka bi wata ka ga wane ya samu, ka bi wata sai ka ga wane ya samu, sai ka riƙa consulting bokaye. Wai ya aka yi ne? Kaza kaza, wace hanya ake bi? Sai a ɗora ka a hanyar bokaye. Wanda wannan ukun da kake bi, da ka samu ɗaya, da akwai wanda suka yi ambush, suna ambush a gidanka, suna jira ta fito kai ka karɓa su halaka ka su ƙwace kuɗin. Wani sa'i za ka ga kayi contract, ka yi ta bin gwamnati ta biya ka, sai a samu shekara, shekara 2 ba a biya ka ba. Ka yi ta faɗa, ka yi ta tsina albarka, ka yi ta kaza kaza. Akwai wanda sun ji labarin contract ɗin nan, suna nan sun yi ambushing ɗinka wallahi. Akwai cikin informants masu signing a baka ma contract ɗin, a baka ma kuɗin a biya ka, shine zai gaya ma maƙiyanka. To sai Allah ya yi delaying abun, sai ran da bai da rai shi mai signing ɗin, sai masu ambush ɗin gaba ɗaya Allah kawai ya halaka su gaba ɗaya, ko kuma ya karkatar da hankalinsu zuwa wani gun, a ce wani ƙarya ake ma, bai ma da waɗansu kuɗaɗe, mu tafi ma kawai. Sai Allah ya sako maka su bayan shekara 2, bayan informant ɗin da yake can ya mutu, bayan waɗannan da za su yi ambushing ɗinka an halaka su a wata rigima can, sai Allah ya kawo maka su a lokacin da babu mai sa ido, babu mai maka kwanto, babu ɗan fashin da zai zo maka. Ashe delay ɗin alheri ne. Me amfanin su zo yau yau kuma an halaka ka an kwashe? To gara su zauna shekara 2, su su halaka, su masu jiran. To haka Allah yake al'amuransa. Allah Ubangiji mana albarka, Allah mana muwafaka. Abun da ya samu kenan a yau, Allah ya yi wa zaman mu albarka. Muna tawassuli da azumin da aka yi, muna tawassulin da waɗannan ayoyin da muka karanta, da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya mana albarka, ya yaye mana abin da ke damun mu na rashin tsaro. Allah Ubangiji ya magance mana abin da ya fi ƙarfin mu. Allah ya ƙarfafe mu a inda ba mu da ƙarfi. Allah Ubangiji ya biya mana buƙatunmu na duniya da lahira. Fasubhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.